أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na Juma'a a nan Dubeli, a kuma nan fadar jihar Adamawa, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Masallacin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Mun shigo jihar Taraba ranar Alhamis, inda aka yi wa'azi da daddare, aka ba 'yan bidiya da 'yan Kala Kato takardar sallama. Washe gari da safe muka wuce Lau, inda aka kaddamar da hafla ta karrama ɗalibai guda 150, 105, 105 waɗanda suka haddace Alkur'ani mai girma, maza da mata. Washe gari ranar Lahadi muka sake komawa. Ranar Lahadi kenan zai zama ko ranar Asabar? Ranar Asabar muka sake komawa Lau, inda a nan aka yi matriculation na ɗalibai masu koyon aikin jinya da unguwar zoma na AB Naibi Academy, abin nan, AB Naibi School of Nursing and Midwifery, inda baƙi sun shigo daga ko'ina a Najeriya. Taro ya kai taro, taro ya ba da sha'awa. Bayan nan aka tashi aka gangara sai Iware, inda can aka gabatar da wa'azi da daddare. Nan ma dai bidi'a da Kala Kato ta gatsiya. Washe gari ranar Lahadi aka sake kaddamar da ɗalibai masu haddan Qur'ani a shekara ɗaya wanda suka kammala hadda, wanda ɗalibai ne da suka kai ɗalibi Wajen ɗalibi 150, abin 165, 165. Bayan an kammala wannan taro ne muka ɗungumo muka shigo garin Yola. Ɗazu da safe mun je an sake ƙaddamar da wasu ɗaliban waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma a cikin shekara ɗaya, wanda su ma yawansu ya kai wajen ɗalibi 75. Sannan kuma yanzu ga mu a Dube ne, inda za mu ɗan ƙara haskawa. Daga nan kuma operation na wannan sati ya kammala, sai mu koma gida mu ji kuma sati mai zuwa wani umarni shugaba zai bayar. To muna addu'a shugaba Allah ya ƙara masa lafiya. Waɗannan ayyuka masu nauyi da yake ɗaukar nauyinsu, kada Allah ya bar shi ya kasa. Duk wanda ya ga abubuwan da aka yi a wayannan jihohi guda biyu a wannan sati, ya san rayuwa ta yi albarka. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dama na taɓa ce muku ƙaramin tsuntsu, to yanzu an gane girman gidan, an fara gane yadda gidan yake. Allah ta'ala ya ba dogon wa'azi zan yi sosai ba saboda dare ya ɗan ja, kuma an ku lura da shehunan malaman nan ba domin ƙarfi irin na addini ba, ya kamata a ce kowa a cikinsu ya samu yadda ya ɗan kishin gida. To amma dai na ga alama hayaki ya fara fidda na kogo. Ɗan Kala Ƙato ya yi shiru, ya yi shiru, yanzu dai bala'i nan ba ƙarewa zai yi ba. To yanzu ya fara motsawa. An yi an yi da shi ya fito ya makabala yaƙi. Idan an je za a rutsa da shi, shi kuma sai gudu Jos wajen mutanen shi. Su kuma su ce kayansu ne, babu wanda zai taɓa. Danwa ya kama danwa. Wanda ya sa babu da zaɓi sai dai mu aika masa daga nesa. Lokacin da na ce sai mun masa tambaya guda 100, kuma muna so ya ansa mana ƙwara ɗaya ne, inda ya ansa ta kuma za mu shiga Kala Ƙato. Ya ɗauka magana da wasa shi. Yanzu a yanzu an masa tambaya guda 80. To na fahimci pressure ta fara zama pressure, ya fara motsawa. Kuma ban taɓa gane ba sakarai a duniya kamar ɗan Kala Ƙato ba sai wannan karan. Wallahi sai wannan karan na gane ‘yan Kala Ƙato nan ɗibga ɗibgan jahilai ne. Idan kana neman jahili na gidan gaba, to ka samu ɗan Kala Ƙato ka tsaya a wurin. Da ya ɗauka zai rudi ‘yan bidi'a, ya yi amfani da rigima su da ‘yan izala. Ya ce ba da ku nake ba, da ‘yan izala nake, ku bari in musu ritaya. ‘Yan bidi'a suka ce to an muka kamin ka ‘yan izala ritaya, ka fara yi wa Imamu Bukhari ritaya, ka yi wa Imamu Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Muwaɗɗa da littafan da mu da su muke bautawa Allah. To yanzu sun fara gane bakin zara. Mun ce Alƙur'ani mai girma ya ce a kira sallah, mun masa wannan tambayar. Ku tuna?
Na'am.
Muka ce Qur'ani mai girma a suratul Ma'ida ya ce wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ce Yahudu da Nasara, wa idza nadaytum ila salati, in kun yi kiran sallah, ittakazuha huzuwan wa la'iba, sai su riki kiran sallar nan a matsayin wasa da wargi saboda ba su da mutunci. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Wannan ya faru saboda mutane ne marasa hankali. Shi yasa za a yi kira zuwa ga sallah, a yi kiran sallah su shiga iski. A suratul Juma'a nan ma Allah ya ɓaci kiran sallah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Allah ya ce ya kula da suka yi imani, Idan an yi kiran sallah ranar Juma'a, to duk abin da kuke ku bari na kasuwanci ku tafi zuwa ga ambaton Allah, shine sallar Juma'a. Wayannan ayoyin sun faɗi me? Kiran sallah. Ko?
Na'am.
Muka ce to dan Kala Kato, in ka ce ba za ka kira sallah ba, ka saba Qur'ani. Don Qur'ani ya tabbatar da kiran sallah. In kuma ka kira sallah matsiyaci, sai ka faɗa mana inda ka ga yadda ake kiran sallah a Qur'ani. Muka ce muna jira ya gwada mana. Wasu wani abin da zai ba ku sha'awa?
Na'am.
Wai abin dariya, yara sun tsinci haƙori, suka ce la ga abin dariya. To dan Kala Kato ya bada ansa. Kun san ansa da dan Kala Kato ya bayar? Sai ya ce eh, Qur'ani ya ambaci kiran sallah. To amma ai ba wani abu ne kiran sallan ba. Idan muna tafiya da ku cikin mota, sai lokacin sallah yayi, sai dai daga cikin mai ce jama'a lokacin sallah fa yayi. To wanda ya gano lokacin sallah nan yayi har yayi magana, to ai ya kira sallah kenan.
Na'am.
Ina rantse muku da girman Allah, an san da ya bani. Ko kuna zaune kuna hira, sai wani ya ce a lokacin sallah yayi fa, to ai ya kira sallah shi wannan da ya ce lokacin sallah yayi. Wai wannan shine kiran sallah. Kai dan Kala Kato. Dan Kala Kato akwai dan tasha. To ku saurara. Sallan na jadalan. Mun yadda wannan shine kiran sallah. Amma yanzu abin da muke so, jawo mana aya Qur'ani mai girma da ta ce in kuna hira sai wani gane lokacin sallah ya ce kai jama'a lokacin sallah yayi ba, to ya kira sallah. Jawo mana aya da ta ce wannan shine kiran sallah. Duk tilawar kanan?
Babu.
Daga Bakara hadasi.
Alƙur'ani ba.
To dan Kala Kato, mu ga namu mun samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa ce ta addinin musulunci, manzon Allah ya tabbatar. To dan Kala Kato ya karyata wannan, bai yarda da ita ba. Amma shi kuma ya kirkiro nashi da ka da babu a Qur'ani. Ko wata magana tashi akwai ta Qur'ani?
Babu.
Yanzu ya raba mutane da abinda annabi ya karantar, ya haɗa mutane da abinda wani ƙato ya kawo. Ya zama ɗan Kala Kato. Jarabawa da muka ba ɗan Kala Kato, an sassa daidai ce kuma ba daidai ba ce? Ya faɗi? Ya samu zero.
Sosai.
Duk wanda ya yi wannan ansa tashi bai ansa tambayar mu ba, ya ce Allahu Akbar. Kai dan Kala Kato, wannan ansa taka 0 and 0 and 0. Eh, zero mai kai da kunuwa. Ko zan ni ba tsohon hidimar sa ne, na san zero mai kunuwa. To bayan wannan dan Kala Kato ya ƙara ansa wata tambaya. Ita ba ta ma cikin tambayoyi 100 da muka yi, da muka ce muna yi. Ba ta cikin tambayoyi guda 10 da muka bayar a ranar. Amma da ya kalli tambayoyi guda 10 ya ga babu wacce zai iya ansawa. To akwai magana da na faɗa kamin na fara wa'azi, sai ga kamar tana ɗan taushi-taushi. Sai ya ƙyale tambayoyi guda 10 sai ya ansa wannan.
Na'am.
To ita ba na faɗa muku ansan da bayar ba, je ya ansa daidai ko bai ansa daidai ba. A wa'azin gobe na yi wata magana kafin na fara wa'azi. Na ce mun je Mina mun ba ɗan Kala Kato sako guda tambayoyi guda 10. Ya gagara ansa ko ƙwara ɗaya. Wai sai zo yana surutu mun je kwaɗayi gidan gwamnati. Me ya kai mu gidan gwamnati? Dama duk sanda muka mai tambaya bai da ansa sai ya bar tambayoyin duka. Ranar da ya rasa ansa da zai bayar ma sai ce kai jama'a mun yi aiki da muka matsawa mutanen da lamba da alaramman sun zama mai aunaka aunaka. To yanzu ma sun daina fita da mai aunaka aunaka. Yanzu sun samu wani alarama mai yaya guda biyu a ciki. Wai an samu wani alarama. Da Allah ya alarama na su ne fara ja mana bai. Da.
Daga ran da ya magana zuwa yau, Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman bai zo ya ja mana baki ba?
Sosai.
To kaddara ma mun canja alarama ne muka ɗauko ne, me ya alakan wannan da tambayoyin da muka maka? In ba ka raba ka rage ka rena mutanen ka hankali ba. Kun san wani abu? Wallahi ba saboda kuma ke wa'azin ɗan Kala Kato ba. Mun san ba wani Ahlus sunna da ɗan Kala Kato zai ɗauka in Allah ya yarda. Ba wani Ahlus sunna da zai lalace har ɗan Kala Kato ya zo da wannan shirme ya ɗauke shi. Amma akwai waɗanda ba su samu gata irin naku ba. Ba su samu zama gaban malaman suna sun karantar da su ba. Jama'ar mutanen su muke ƙoƙari mu ceto. Wayanda yake cewa ai da mu yake faɗa ba da su ba. Mu wani faɗa kake da mu? Nuna mana Ahlus sunna guda ne da ka taɓa ɗauka. Waɗancan da kare na wayo kake so su yi shiru ka musu ritaya. Musu muke taya yaki. A cikin su ne aka samu wanda bai san me yake yi ba. Ni da kowa a duniya zan iya haɗa kai inda ɗan izala za a yaƙa. Wai saboda rashin haɗin kai, wanda ya soke hadisan Sahih Bukhari gaba ɗaya ya ce ƙarya ne. Hadisan Muslim duka ya ce ƙarya ne. Na Tirmidhi ya ce ƙarya ne. Na Abu Dawud ƙarya ne. Na Nasa'i ƙarya ne. Na Musnad na Imam Ahmad ƙarya ne. Na Muwaɗɗa Imam Malik ƙarya ne. Duk wani littafi ƙarya ne. Wai wannan zai iya haɗa kai da shi ne ɗan izala za a zaga saboda ɗan izala ya zagi shehun shi. To ai da sauƙi na yadda shehun naka akwai shi, sai dai na ce baya da authority. Ko? Na ce ne kawai bai da mandate. Ba wanda ya aiko shi, amma na yadda an yi shi. Da kace jikan annabi ne muke rigima da kai ta wajen Sayyidina Aliyu. To shi dan Kala Kato bai ma yadda Allah ya halicci wani mutum mai suna Sayyidina Aliyu a duniya ba. Ko Sayyidina Abubakar ko Umar, dan ba sunansu a Qur'ani. A hadisi ya ga sunansu. Duk wanda babu shi a Qur'ani kuma ya ce ƙarya ne. Fatimar ma ya ce ƙarya ne. Khadijar ma bai da annabi ya aure wata mata mai suna Khadija ba. Ƙarya ne a wajen dan Kala Kato saboda babu ta Qur'ani. To faɗa min inda Shehu Tijjani ka zai samu tsugunawa. Faɗa min inda Iyasi ka zai samu makalewa. Saura kira mani sha sha sha. Sai na ce dan me ba za mu je gidan gwamnati ba tunda gwamnati da mu muka zaɓe su? Na ce ɗan Kala Kato yana zaɓe ne? Aka ce a'a. Na ce yana zaɓe, sai faɗa mana aya da ta ce a yi zaɓe. Bayan na yi wannan bayanin sannan sai na ba da tambayoyi na guda 10. Kun kai wannan ba ta ciki. To 10 duka sai ga babu wacce zai yi ansawa, sai da ya makale ga wannan. Ya ce ku ji fa, wajen an rena mana hankali, wai ina aya da ta ce a yi zaɓe? Ai Qur'ani ne ya ce a je a yi zaɓe, a dangwala, a jefa ƙuri'a. Hadisan ku ne suka ƙaryata zaɓe, amma da yake ana samun kuɗi kuka watsar da hadisan naku kuka dawo Qur'ani. To yanzu ɗan Kala Kato ya yi shimfiɗa. Me ya saura? Ya jawo mana ayoyin da suka ce a je a yi zaɓe. Sai ce ga aya da ta farko a suratu Yusufa. Qala ja'alni ala khaza'in al-ard.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Yace ga wata aya na har yanzu a cikin suratu Ali Imran. Wa ma kunta ladayhim iz yulquna
يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Aha.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Su ne hujja a je a yi zaɓe a dangwala ƙuri'a. Duk da ba ta cikin tambayoyi guda 10, ya kamata a ce ko waiwaya kan mai. Amma dai tunda muna ɗan lokacin da za mu mashi one blow, to bai kamata mu bar shi haka ba. Bari mu fassara aya ta farko. Ƙala, sai Annabi Yusuf ya faɗa. Wa yake faɗa wa? Yana faɗa wa Prime Minister na ƙasar Masar. Ya ce ij'alni ala khaza'inil ard. Ka sanya ni akan taskokin ƙasa. Ma'ana ka naɗa ni in zama minista mai lura da tattalin arziki ko dukiyar ƙasa. Inni hafizun. Lalle ni mai kiyayewa ne, na san harkar lissafi ne da ake tsara dukiya. Sannan aminu, amintacce. Yanzu Annabi Yusuf yana magana da shugaban ƙasa, Ya ce shugaban ƙasa ya naɗa shi ya zama minista mai lura da dukiyar ƙasa. Wannan shi ake cewa in buga fosta in yi kamfen wajen talakawa a ƙasa, in ce su zo su dangwala mu ƙuri'a. Wannan yana magana akan appointment. Akan me yake magana? Yana magana da kamar ka samu Bola Tinubu ka ce, ranka da yana kamun kafa, ka naɗa ni ministan ilimi. Ko ka samu gwamna na jihar Adamawa ka ce, ranka da yana kamun kafa, ka naɗa ni ministan aikin abin da kwamishinan aikin gona. Wannan shi ake cewa a je a yi kamfen, talakawan ƙasa su dangwala ƙuri'a a ci zaɓe. Ayar da ya jawo tana magana ne akan appointment ko tana magana ne akan election? To da yake ɗan Kala Kato duk inda yake mugu ne sai ya maka durbukel, sai ya fasara ayar, sai ce ƙala ga Annabi Yusuf ya ce ij'alni, a sanya ni, ai a sanya ni maf'ulun lil majhul ne, dan aka kamar talakawa ne za su yi aiki. Qala ij'alni, sai ya ce a sanya ni ala kaza'in al-ardi, ba a ja'alni ba ne, ij'alni ne. Yana magana ne da prime minister cewa prime minister ya naɗa shi, ba yana magana talakawa ba ne ku zaɓe ni ala kaza'in al-ardi. Kayan Kala Kato, Kala Kato akwai criminal. Allah ma yi wa Allah da rukiyar. Kun ji ɗaya?
Na'am.
Wacce aya ta biyu, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Lokacin da aka haifi Maryam, manyan malamai na ahalin kitabi a lokacin kowa ya yi sha'awar ya reni yarinyar saboda darajar gidan da ta fito. Da rigima ta yi yawa akan wa zai rene ta, sai aka ce abin da za su yi, wayannan manyan maluma su je zuwa wannan kogi. Duk wannan bayanin da ke ba dan Kala Kato bai yarda da shi ba, domin ba aya ba shi. Yau ya sassauto ne ya dawo kan bayanin, duk da ya san bayanin ba aya ba ne, saboda wuta ta yi wuta, ya fara musulunta. Ba ruwa. Sai aka ce ku bari yanzu Allah da kansa ya zaba mana wane ne wanda zai reni wannan yarinya. Ta wace hanya Allah zai zaba mana? Kowa a cikin mai zo da alƙalaminsa na rubuta Attaura ya jefa cikin kogi. Idan ka jefa alƙalami a cikin kogi, ya ruwa zai da shi? Ruwan yana gudu, zai wuce da shi. To duk wanda ruwa ya wuce da shi, ba shi Allah ya zaba wa Maryam ya zama mai lura da ita ba. Wanda ya jefa alƙalami, alƙalamin ya tsaya, ruwa bai tafi da shi ba, to shi ne wanda Allah ya zaba wa Maryam. Duk wanda ya jefa sai ruwa ya tafi da shi, duk wanda ya jefa sai ruwa ya tafi da shi. Annabi Zakariya yana jefawa, da ya fada sai ruwa bai tafi da shi ba, sai alƙalamin ya tsaya. Wannan yasa aka bashi Maryam, aka ce me ya rene ta. Da bari tambaye ku, Annabi Zakariya posta ya je kamfen wa talakawa, wa jama'a, ya ce a zo a jefa ƙuri'a a zaɓa, a cikin wanda ya ci zaɓe shi ne wanda zai lura da Maryam, ko Allah aka miƙa wa ya zaɓe? Allah aka miƙa wa ya zaɓe. Me alaƙar wannan da buga fasta ka tafi kamfen? Me alaƙar ayar da wannan? To bari ku ji sirrin da nake so ku gane. Kun ga ayar bata faɗi haka ba, amma shi kuma yayi bayani, ya ce ayar abin da take nufi kenan. Haruffan ayar da kalmomin ayar ba su nuna ma'anan ba. Mukaddara ya yi ijtihadi ne daga ayar, ya fahimci abin da ayar take nufi kenan. To yanzu shi ya yarda ya karanta aya, abin da ya fahimta daga ayar ya fassara wancan mutane ya kakaba musu, amma bai yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi wa jama'a bayanin ayar ba. Ko ku gane ba?
Yanzu ai shi wannan ba abin da ayar ne ya faɗa ta faɗa ba, a fahimtar sa ne daga ayar, fassara ce wa ayar. Tana yi wa ya zama duk duniya shi kadai ya taɓa yi, tana yi wa ya zama ba shi kadai bane a duniya, akwai wanda ya taɓa yi kafin shi, amma dai fahimta ce, ba aya ce ta bada magana ba. Amma kuma a lokaci da bai yarda da fassarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ba, amma shi kuma zai zauna kan kujera ya rinka yin wannan soki burutsun da suna yana fassara wa mutane Qur'ani. Kai dan Kala Kato, baka da kunya. To wannan ma bata zuba. Dan Kala Kato, ta shiga cika wuri kan kai. A yi wa da na gaya muku ɗaya tambayar da ya ce ya ansa, ita ce fara ansawa. Ya ce na ce babu inda aka ce a ɗago daga ruku, amma akwai inda aka ce a yi ruku. Na ce ba inda aka ɗago daga sujada, alhali akwai, amma akwai inda ya ce a yi sujada. Ya kawo inda aka ce a ɗago daga ruku da a ɗago daga sujada. Nan ma ya ce ya samu aya. Ya samu me?
Aya.
Aya. Wace aya ce? Wai Allah ya ce allazi yaraka.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Allazi, wanda yaraka, yake ganin ka, hina taqum, yayin da kake tsayuwa kana sallah. Yace to aya da tace a dago daga ruku kenan. Wanda yake ganin ka yayin da kake tsaye kana sallah. To wai ma'anar wannan aya shine ka dago daga ruku. Abin da aya ta faɗa kenan ko fasara kenan ta dan Kala Kato kenan? Kato ya yi da jama'a fasara bai da annabi ba. Kai dan Kala Kato, baka da mutunci. Wata kallubaka fi sajidina, Allah yana ganin jujjuyawanka cikin masu sujada. Yace to dagowa daga sujada kenan. Wani abin da zai baka sha'awa, sai wani shirgegen dan bid'a ya zo yana fassara ayar da sunan kuma yana ba wancan kariya akan wata matsala daban. Sai ya ce wata kallubaka fi sajidina, da jujjuyawarka ya kai annabi a cikin cikin iyayenka, daga wannan baban naka zuwa wannan kakan zuwa wannan kakan. Abinda ayar ke nunawa, daga kan annabi har zuwa kan annabi Adam duk masu yi wa Allah sujada ne, domin anan ne annabi ya ta jujjuyawa, ya ta jujjuyawa har aka haife shi. Saboda haka babu wani daga iyaye zuwa kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda baya yin sallah. To kaji ayar tana magana ne akan kakannin annabi duka suna yin sallah, ba tana magana ne akan ɗagowa daga sujada ba. Wannan fasara da makwabcinka ya yi maka. Kai dan Kala Kato, asirin ka ya tunu a duniya. To ga darasin mu na yau. Darasin mu na Yau da tambayoyin da zamu yi wa dan Kala Kato.
yau.
Kwanan nan ko satin da ya wuce, dan Kala Kato ya ƙara yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rashin kunya. Ya ci zarafin Imamu Muslim, ya ci zarafin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci zarafin su Jabir ibn Samura. A ƙoƙarin sa sai ya gwada wa mutane cewa hadisan annabi dukan su ƙarya ne. Hadisan annabi ƙarya ne. Sai ce ga hadisin ƙarya da ya gano a cikin Sahihu Muslim, shine hadisin Jabir ibn Samura a babin sallar Juma'a. Jabir ibn Samura sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda yace maka annabi yayi kurbar Juma'a a zaune, ƙarya yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kurba ne a tsaye, sannan sai ya zauna ya sake miƙewa ya ƙara yin kurba a tsaye. Sai sahabi ya ce, kun gani nan na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da sallah 2000. Sama da sallah 2000 ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to jama'a, ai kun ga wannan hadisin ya tabbata ƙarya ne. Tunda hadisin nan Sahabin yana ba da labarin sallar Juma'a da yadda Annabi ke kurba Juma'a. Sai ya ce ya yi sallah sama da sau 2000 tare da Annabi. Da yake ɗan Kala Kato mugu ne, munafiki ne, ba zai taɓa faɗin magana kai da ka faɗe ta ba, ba zai taɓa ba. Kwanaki ya yi ya faɗi maganar Malam Sani Yahaya ko? Ya ba da labarin Malam Sani Yahaya, ba da labarin fili da aka bashi, wanda filin zai kai biliyan 1. Ya ce amma da aka bashi filin, ya ba ƙungiyarsa ta Izala filin fi sabilillahi. Ya ce har mataimaki na ganin abin ya yi girma, yana ce ka yi amfani da filin. Na ce a'a, na ba Izala fi sabilillahi. Da ya zo yana ba da labarin maluman Izala barayi da sai ce kun ga yanzu ga wannan an taɓa ba shi filin miliyan 100, yanzu ga shi an ba shi filin biliyan 1. Ko ji da bakin shi, bari ku ji da kunnen ku. Sai kunna kasa ɗin ana zuwa da Malam Sani ya ce an ba da fili, filin da za a sai da shi zai kai biliyan 1, sai kashe wancan sauran bayanin cewa ya ba ƙungiyarsa filin fi sabilillahi, bai bari an ji magana ba, sai kashe. Sai ce kun ji to aikin su ba kenan, su je Abuja su karɓo filaye ba na iyayensu ba ba. Dan Allah, wannan akwai cin amana da munafunci kamar wannan? In har za ka gaya wa jama'a maganar da ya kamata ya ba da fili, ka bari maganar ta kare kuma jama'a su je ya ba da fili fi sabilillah kamar yadda aka bashi. Yanzu duk wanda bai ji maganar Malam Sani Yahaya ba, ita kadai ta sai ya ji, zai tuhumi malaman Izala da san kai kuma zai tuhumi su ba? Azzalumi kenan, ƙa'ida dan Kala Kato kenan. In zai baka kaza sai ya gutsure mata kai da wuya, ya yanke kafa, wai da ba za ka yi gane kaza ce ba ko zakara. Ran da ya sa kasan ya ce bari ku ji abin da ya raba Izala, ba fa wa'azi ne ko fatawa ko maslaha matsalar addini ba. Abin da ya raba su bai da alaka ko da addini, kan duniya ne. Sai sako wani bayani da na yi a wa'azin Adamawa nan, inda na ce mun yi lance, an tara kuɗi naira miliyan 73, sai suka ce za su ba mu miliyan 5, su ɗauki nawa? Miliyan 70 ba biyu. An ba da motoci guda 10, suka ce za su ɗauki guda nawa? Bakwai, su ba mu nawa? Uku. Ana zuwa nan gudu sai kashi ya ce da kuji abin da ya raba su, rigimar wannan kuɗin da motoci. Da na faɗi wannan magana a cikin jawabi, na faɗi magana da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi a taron ko faɗa ba. Na ce shugaba nan take miƙe ya ce ba kuɗi ya haɗa mu a Izala ba, kuma kuɗi ba zai raba mu ba. Haka ne? Ba kuɗi ya haɗa Izala ba, kuma kuɗi ba zai ba zai raba ta ba. Abin da kuka ce kun ba mu, mun yadda muka karɓa, kuma Allah ya saka da alheri. Ya ce ba domin kada ku ɗauka fushi muka yi ba, da wallahi wanda kuka ba mu ma za mu dawo muku da shi, domin aikin addini za ku da shi kuma. Ya bari an ji wannan? Da ya bari an ji wannan, ya karyata kansa ne ce kuɗi suka raba Izala, ko bai karyata kanshi ba? To da yake dan Kala Kato munafiki ne, abin da aka karantar da su kenan. Munafurci da durbuke da magana. Sai ya durbuke wannan. Sai ya sa kawai ya ce an ba da kaza, suka ce za su ɗauki kaza, mu ɗauki kaza. An ba da kaza, sun ce za su ɗauki kaza, mu ɗauki kaza. Kawai sai kashe to kaji abin da ya hana su rikici. Wannan fa shi ya raba su har yau. Kuma shi munafiki ya san sauran magana. Allah ka raba mu da sharrin dan Kala Kato.
Amin.
Shi yasa da kuke cewa za mu musu ritaya, ya ɗauka ƙwarewa a sharri da jamhuru da kisisina da tumasanci, da shi ne ake samun rinjaye ana tattauna matsaloli na addinin Musulunci. Jabir ibn Samura ya ce na yi sallah sama da sallah 2000 tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ban taɓa gani yana kudu ba abin da sama da sau biyu, sama da 2000. Sai shi mai malamin da ya zo zai magana sai ya ce wai Jabir ibn Samura ya ce na yi sallar Juma'a sama da sau 2000.
Duk hadisan, duk ruwayoyin, ba ruwaya da ta zo da cewa na yi sallar juma'a sama da sau 2000 tare da annabi. Ya faɗi yadda annabi ke kuɗu ba, sai ce kuma don kasancewa ni tare da annabi nake, na daɗe tare da shi, na yi sallah sama da 2000 tare da shi. Munafiki nan Kala Kato sai ce to kun ga nan gurin sai ce ya yi sallar juma'a, ya ƙirƙiro kalmar juma'a ya makala wa sahabin, alhali sahabin na kabari. Dai wani wanda ya ce to jama'a duk ya dubi wani yana da wani ana rama wani sakarar da yake riƙe shi gidan magana ke jam wani sakarai ana da ba san ko kana gane shi ba. Ya ce wai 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 wai, yadda aka kira. Ya ce ana rama mai gwamnin kalkuleta. To ga Jabir bin Samura ya ce ya yi sallar juma'a sau 2000 tare da annabi. Bari mu ga annabi a duniya ma sallar juma'a sau nawa yi. An farlanta sallar juma'a bayan shekara ɗaya ta hijira. Bayan shekara nawa? Ɗaya ta hijira. Kenan bayan shekara 9 annabi ya rasu. Annabi ya yi sallar juma'a shekara 9 ne. Ya ce a kowane wata sallar juma'a nawa ake yi? Aka ce sati 52, sallar juma'a 52. Ya ce to 52 sau 9, aka ce ko 500 bai kai ba. Ya ce to ga wannan sahabin da annabin ma shekara 9 yana sallar juma'a, amma ya ce ya yi sallar juma'a sau 2000, sama da sau 2000 tare da annabi. A zo a iya tabbatar mana da wannan magana ba ƙarya sahabin da ya fassara ba. Na farko ne da kace ya yi shekara 9 daidai yana yin sallar juma'a, ni na san baka ga wannan a Qur'ani ba. Ko?
Ƙwarai.
Ko ya gani a Qur'ani? To kada duk abin da baka gani a Qur'ani ba baka yarda da shi ba, me ya kawo ka ma yarda da wannan har ka zo kana ka cewa ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Tunda baka yarda da shi ba. Ya ce kai kaddara ma shekara 23 da annabi ya nika, tun da aka aiko shi ya fara yin sallar juma'a, sallolin juma'a da zai yi bai kai sallar juma'a 2000 ba. Saboda haka sahabi ya yi ƙarya. Ba fa sahabin ne ya ce na yi sallar juma'a sau 2000 ba, cewa ya yi na yi sallah sama da sau 2000 tare da manzon Allah. Babu inda kalmar juma'a ta shigo a maganar sahabi. Shi ɗan Kala Kato shi ya ƙirƙiro kalmar juma'a, ya canja hadisin ya saka ta saboda ga ɗan ta'adda. Abinda sahabi yake ba da labari, ga yadda annabi yake yin kuɗu ba a zaune yake ba, a tsaye yake yi, sannan ya zauna ya sake miƙewa. Don kasancewa fa ba kwana ɗaya ko kwana biyu ya zauna da annabi ba, ya daɗe tare da annabi. Ya ce sallallahu alaihi wasallam ce na yi sallah sama da sallah 2000 tare da annabi. Kenan zai sallah sama da 2000 tare da annabi. A cikin sallah sama da 2000 nan dole a samu sallolin juma'a masu yawa da ya tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labarin da sahabi yake bayarwa kenan. Amma shi kuma domin a halakar da jahilai sai ya kirkiro kalmar juma'a sai ya kara ta a cikin hadisi. Dan Kala Kato akwai mu. Babban abin da suka kware shi ne canjawa mutane magana. Canjawa mutane magana. Abin da suka kware akan su kenan. Munafikai da na ina na da maluman sunna suka yi sha a kansa. Jabir ibn Samura ya ce na yi sallar juma'a sama da sau 2000, ya faɗi kalmar juma'a. Ya laluba ya laluba babu, saboda ya rena mutane hankali. Washe gari da zai fito wai sai ya fito da bulala. Ya ce kun san me yasa na ɗauko bulala? Aka ce a.
Ya ce yan sunan ƙarya da na fahimci ba sa gane karatu, sai an haɗa musu da bulala. Ya za a ce mun sai na samo kalmar juma'a da sahabin ya faɗa? Ai sahabin yana magana akan sallar juma'a ne. Akwai abin da ake cewa table of content, fihirisa. Ai a table of content, babin da sahabin ya yi magana, Imamu Muslim ya kawo hadisin a babin sallar juma'a ne. Tun da a babin sallar juma'a ne, ba dama ya magana kan wani abu daban ba sallar juma'a ba. Tun da har ya ce sallah 2000, to sallolin juma'a ne. Yanzu hujjarsa shi ne mai table of content. Ya yi da ba da sami ya faɗi wannan magana, amma tun da Imam Muslim ya kawo hadisin a babin sallar me? Sallar juma'a, to dole a yarda cewa sallar juma'a ce. To a nan ne dan Kala Kato zan maka tambayoyi da zan maka. Wa ya ce maka malamai a musulunci in sun yi babi, suka ce babin cin tuwo ko babin bacci, hadisan da suke kawowa ƙarƙashin babin dole hadisin ya zama akan bacci ne kaɗai ya magana? Wa ya gaya maka haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Muhammad a hadisi ɗaya na iya yin magana kan hukunce-hukunce guda uku ko guda huɗu ko guda biyar ko sama da haka. Haka ne?
Sosai.
Kenan idan ka zo ka kulla babi, sai ka ga a cikin hadisin akwai hukuncin da ya shafi wannan babin, sai ka ɗauko hadisin kai ne ka saka. Da za ka kulla wani babi daban, sai ga a cikin wannan hadisin har yanzu akwai hukuncin da ya daidai da wannan babin da ka sake kullawa, sai ka ɗauko ka saka shi. Shi yasa za ka ga hadisi guda ɗaya an sa shi a babi guda uku ko a babi guda biyar, amma ko wani babi za ka ga a cikin hadisin akwai abin da ya shafi babin, shi yasa aka ɗauko shi aka sa shi a ciki. Wannan shi ne littattafan musulunci suke magana. Da ɗan Kala Kato kayan da hadisi, da zan baka misali da sama da hadisi guda 50. Sama da hadisi guda nawa? Guda 50 da kayan da hadisi. To amma ai rashin sa'a baka yarda da hadisi ba, amma ka ce ka yarda da Qur'ani. Dan Kala Kato ya ce ya yarda da wa? Ya yarda da Qur'ani. Saboda haka banda zabi sai dai bashi misali a Qur'ani. Kowace sura a Qur'ani, Qur'ani yana da table of contents ko? Na surorin Qur'ani. Sura nawa? 114. Kowace sura tana da sunanta. Kowace sura tana da me? Sunanta, domin wannan sunan shi zai shirye da kai me zaka samu a cikin sura. Mun yarda da wannan?
Sosai.
Okay. Bari mu fara da suratul Baqara. Ko?
Na'am.
Suratul Baqara tana da ayoyi nawa da rama?
سورة البقرة مدنية وهي 285 آية.
Tana da ayoyi 285. Ayoyi nawa? 285. Amma sunanta me? Suratul Baqara. Kun sa abin da zai ba ku mamaki? A ayoyi 285 ɗin nan, aya 7 ce kaɗai ta magana akan Baqara. Menene Baqara? To ayoyi 7 ne kaɗai suke magana akan saniya a surar gaba ɗaya, a aya 200 da nawa? Amma surar ta yi magana kan mu'minai, ta yi magana kan munafukai, ta yi magana kan kafirai, ta ba mu kisa zama annabi Adam a ina? A aljanna, ta ba mu gwagwarmayar da aka yi da Ahlul kitabi, aka yi da yahudu, aka yi da nasara, ta mana magana akan jinin haila, ta mana magana akan idda, ta mana magana akan aure, ta mana magana akan saki, ta mana magana, ta mana magana, ta mana magana, ta mana magana. A aya 285, bari ku ji iya inda aka yi magana akan Bakara. Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا
Yawa.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Yawa.
عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Mu je gaba da rama.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Mu je gaba, mu je gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Innal baqara tashabaha alaina.
تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Aha.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض.
Yawa na gari.
تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق.
Aha.
فذبحوها وما كانوا يفعلون.
Mu je gaba, mu je gaba.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
To ka iso, ka iso.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم
Ta'qilun. Dan kala ka to tambayar mu ta farko kenan.
نعم.
Me yasa a aya 285 aya 7 kare ta magana akan table of content na aya na sura? Munafikin Allah ta'ala. Ala rama daga suratul Baqara sai Ali Imran ko?
نعم.
Ayoyi nawa Ali Imran take da shi?
سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية.
Ita tana da ayoyi 200. Aya nawa? Kun san abin da zai baku mamaki? Bari ku ji aya da aka ambaci Imrana, da aka ce suratu Ali Imrana. Ha? Bari ku ji Ali Imrana ina aka yi magana akan su. Allah rama yadda Allah safa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Mu je gaba, mu je gaba.
ذرية بعضها من بعض.
Aha.
والله سميع عليم.
Mu je gaba, mu je gaba.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني
Muharrara. Wa ala Imrana. Iz qala imratu Imrana. To karo mana inda aka ambaci Imrana a cikin sura. Kenan duk sauran ayoyin da wajen 200 akan me suke magana? Akan matsaloli daban-daban na addini. Wanda yasa malamai idan suka zo za su kulla babi a littafin hadisi, sai kaga hadisi ɗaya ya shiga babi sama da biyu ko uku. Saboda kowane babi a cikin hadisin akwai abin da ya dace da babi. Nan ana magana akan sallar Juma'a ne, a kuma cikin hadisin akwai da aka yi magana sallar Juma'a. Shi yasa Imamu Muslim ya sa hadisin a babin sallar Juma'a. Wannan ba yana korewa ba kuma a samu hadisi ya yi magana akan sallolin da ba Juma'a ba. Amma da sallar Juma'a da sallolin da ba Juma'a ba, duka sallolin farilla ne ko ba sallolin farilla ba ne? Suna da alaka da juna ko ba su da alaka da juna? Suna da alaka da juna. To zo ka ansa mana wannan ita ce tambayar mu ta biyu. Me yasa Ali Imrana a aya biyu aka ambace Ali Imrana? Sauran aka karanta da sauran darussa. Ana rama.
Na'am.
Tambaya ta uku, wani kan suratul ma'ida ayoyin ta nawa ne?
سورة المائدة مدنية وهي 122 آية.
Ita tana da ayoyi 122. Kusa abin da zai baku mamaki? A Warshu sai da aka yi aya 100 ba a yi maganar ma'idan ba. Sai da aka ci nawa? Sama da aya 100. Ita ma'idan da aka sa wa sura suna ma'ida ba ma an fato kalmar ma'idan ba. Darussa daban-daban ne ake karantarwa. Ana rama.
Na'am.
Ai sai ka gangaro ka nufi bakin boda. Iz qala al-hawariyuna.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Aha.
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Na mu je gaba.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Aha, mu je.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا.
Ka zo. Aha.
تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Sannan.
وارزقنا خير الرازقين.
Why? Wayannan ayoyi guda biyu su aka ambaci ma'ida ce. Iz qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama. Ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama. Qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink. To kai dan Kala Kato, sauran ayoyin da ke cikin surar nan wajen aya 120 cikin aya 122 me suke karantarwa? Da zaka ce idan aka zo table of content aka faɗi abu guda ɗaya, to duk abin da ke cikin magana da dole zama wannan abin guda ɗaya shine. Idan aka samu wannan magana? Makarancin banza, makarancin gobe. Dan Kala Kato, zo ka an saba da wannan tambaya. Idan aka kai su? Ana rama.
Na'am.
Sura ta gaba, Suratul Araf.
سورة الأعراف مدنية وآية 206 آيات. بسم
206 aya, ayoyin ta 206. Eh.
نعم.
Ai ba himu musu muka ana rama.
Na'am.
Karanto mai da aka magana a Arab a cikin sura. Wa bainahuma hijab.
وبينهما حجاب.
Aha.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Na'am.
ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم.
Yawa.
قالوا ما أغني عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Abin da zai ba ku mamaki a cikin wannan ayoyi 206, to ayoyin da aka magana kan al'arab ɗin gaba ɗaya bai wuce aya 6 ba. Dan Kala Kato, tambayar mu ta huɗu shi ne, ya aka yi haka?
To ba nan zai baka haushi dan Kala Kato ba. A Tambayar mu ta biyar.
Na'am.
Tsallaka je ka, akwai ta sura da ake cewa suratu Hudu.
Na'am.
Suratu Hudu. Wane ne Hudu? Annabin Allah ne ko? To tunda an ce suratu Hudu, surar labarin waye kamata ta ba da? Annabi Hudu. Da shi da wani ko shi kadai a fasara dan Kala Kato? Annabi Hudu shi kadai. Wai suratu Hudu ayoyin ta nawa ne?
سورة هود عليه السلام مكية وهي 123 آية.
Ana raba ce suratu Hudu tana da aya ɗari da Da 23.
23.
Da 23. Na'am. Sura ta ba da tarihin Annabi Hudu. Amma kamin ta ba da tarihin Annabi Hudu, bari ku ji abin da zai ba ku mamaki. Wani annabi sura ta fara ba da tarihin shi? Kamin a ambaci Annabi Hudu a sura, akwai annabin da aka ambata.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Full stop, full stop. Sura ba sura da suratu Nuhu ba, sura da suratu ne Hudu. Amma kan ambaci Hudu sai aka fara da wani kada arsalna Nuhan ila qaumi, da Annabi Nuhu aka fara sura. Kai dan Kala Kato. Kan da ba ambaci Annabi Musa ƙwarai da gaske.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد من ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Wa min qablihi. Wannan ishara ne aka yi. Wani na tuna mana ce ai an mai ishara da Annabi Musa. Na ce ƙwarai da gaske an yi ishara. Amma annabin da aka fara ba da tarihin shi a sura shine annabi wa? Shine Annabi Nuhu alaihi salam. Da aka ba da tarihin Annabi Nuhu, da aka matsa can gaba sai aka ce wa ila adi.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Sai aka ambaci Annabi Hudu. Da aka matsa gaba sai aka ce wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Da aka matsa gaba aka ce wa ila Madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Haka sura ta rinka tafiya, ta zo ta ba mu labarin Annabi Nuhu, ta zo ta ba mu cikakken labarin Annabi Musa da gwagwarmayar da aka yi, ta ba da labarin Annabi Ibrahim da gwagwarmayar da aka yi. Amma kuma menene sunan surar?
Hud.
Hud. Wani ga ɗan Kala Kato yana cewa ai a table of content inda aka ce babi kan abu kaza ne, to an shiga shi kadai za a gani a ciki. A gidan wa? Zo ka mana bayani ya aka yi wanda ya faru a cikin suratul Hud. Munafikin Allah. Tambaya ta biyar ke.
Na'am.
Ana rama saboda kada ya ci mana lokaci da yawa.
Na'am.
Akwai wata sura ana ce mata suratul Safi.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Sabbaha lillahi ma fi samawati. Ya kamata mu ji shi a cikin wai aya nawa ne aka yi aka ambaci Safi a cikin sura.
سورة الصف مكية وهي 14 آية.
Mu je cikin sura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
To ka zo.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Ya isa haka da rama, ya isa haka da rama. Tun daga farkon surar har ƙarshen ta an ce sunan surar suratul Safi, amma ba inda aka ambaci Safi a cikin surar sai inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Daga nan da aka wuce har aka kai ƙarshen surar ba ƙara ambatan maganar safu a cikin surar ba.
Dan Kala Kato, an samar da wannan tambaye ce tambayar ka ta shida.
Na'am.
Ana rama akwai sura da ake cewa suratul Juma'a. Tun da aka fara sura ba mace Juma'a ba sai da aka ji dab da ƙarshen sura.
سورة الجمعة مكية وهي 11 آية.
Aha.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Tun da aka ɗauko sura bayan da aka ambaci kalmar Juma'a sai da aka je can dab da ƙarshen sura. Alhali a bayan ta karantar da darussa muhimmai. Dan Kala Kato, na baka wayannan tambayoyi guda bakwai. Akwai uku da nake so in ƙara goya maka da su yanzu a cikin maganarka. Idan ba kuma ta ba ƙaryar da ɗan Kala Kato yake yi da shi yake yaudarar 'yan bidi'a da basu gane addini ba, san sharri ɗan Kala Kato ba. Ɗan Kala Kato ya ce shi fa ba yana faɗa da hadisan annabi ba ne. Ba da hadisai yake faɗa ba, ba da hadisai yake faɗa ba. Ya ji ɗan Kala Kato. Ya ce shi yana faɗa da hadisai ne kawai guda uku. Hadisin da ya suka ga annabi Sallallahu alaihi wasallam, to bai da wannan hadisi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, hadisi abin hadisai guda huɗu. Na farko hadisi ga na biyu, hadisi ya shiga Qur'ani. Na uku, hadisin da ke karantar da ta'addanci. Na huɗu, hadisin da ya saba da hankali. Duk hadisin da bai cika wannan ƙa'idoji guda huɗu ba, kan yi aiki da hadisi sai hadisin bai soki darajar annabi ba, hadisin bai ci karo da Qur'ani ba, hadisin bai ci karo da hankali ba, hadisin kuma bai koyar da ta'addanci ba. Wanda su da sharuɗan su ko abin da ya faɗa kenan. Da wanda yake yaudarar 'yan ɗari ya ce ni hadisin ya yi wa annabi yabo ko ya koyar da tarbiyya ko jijjira nake wa hadisi ya wuce, bai mace ya yi imani da hadisin ba. Ya nuna masa wai jijjira yake hadisi ya wuce, ma'ana dai bai imani da hadisi. To amma da akalla ya ce bai faɗa da hadisi. To ran Kala Kato, tambaya ta takwas. Shi wannan hadisin na Jabir ibn Sumra da ka zo ka zagi tun wa Muslim ka ce ya kwantara ƙarya, ka zagi sahabi annabi ka ce ƙarya ya kwantara, ka ci mutuncin sahabin annabi, ka ci mutuncin Imam Muslim. Don Allah ina so ka faɗa min inda hadisi ya ci ya soki darajar annabi. Ina so a wannan hadisin da Jabir ibn Sumra ya faɗi yadda annabi ke kudu ba, akwai wani abu a cikin hadisin da ya soki darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Eh, akwai shi kuma na ƙara kato ka zo ka nuna mana. To me yasa ka soki wannan hadisin tunda bai ci karo da darajar annabi ba? Bai soki darajar annabi ba. Ashe munafiki da ma ka fake da darajar annabi ne dan ka share hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ka ba sai ka faɗa mana inda hadisi ya soki darajar annabi. Tambaya ta biyu, ta tara kenan. Zo ka gwada mana inda hadisi ya karantar da ta'addanci. Hadisin da Jabir ibn Sumra ya faɗi da annabi ke kurma, me ya alaƙar hadisin da koyar da ta'addanci da ka soki hadisi? Tambaya ta 10, faɗa mana inda hadisin ya ci karo da Qur'ani, faɗa mana ayar Qur'ani da hadisin ya ci karo da ita. Babu. Tambaya ta 11, amma na 11 gyara ne. Faɗa mana inda hadisi ya ci karo da hankali. Me ya saba wa hankali a cikin annabi zai kurba yayi a tsaye, sannan ya zo da ya sake miƙewa yayi a tsaye? Menene ya ci karo da hankali a cikin hadisi? Ashe dan Kala Kato ƙarya kake yi. Ba maganar darajar annabi ne a gaban ka bai sa kake suka hadisai. Ba maganar Qur'ani ne sa kake suka hadisai. Ba maganar hadisi ya koyar da ta'addanci ba ne yasa kake ci mutuncin hadisai. Ba maganar hadisi ya saba da hankali ba ne. A kai tintirin dan tasha ne maƙiyin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba, duk ƙa'idojin kan nan guda huɗu, duk da ƙa'idojin ba Qur'ani ka samo su ba, kawo mun hadisin inda ya ci karo da ɗaya daga cikin wannan. Yau mun baka tambaya guda 10, in an haɗa da baya zama tambaya nawa? 90. Bai ansa ko ɗaya ba har yanzu. Ya ansa huɗu amma ya 10 zero. Saura guda nawa? 10. 10 ku jira mu darasi na gaba, za mu sake damfara masa su. Mun ce sai mun masa 100, yanzu mun yi 90 ba ansa ko kwara ɗaya. Munafikin Allah, makiyin sabon maza Allah, makiyin maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
A zauna ba tashi akai ba, a zauna ba tashi akai ba, a zauna ba tashi akai ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.